Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu, kashi na 22 na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim da ke karanto muku. Su Momi na fita babu inda suka tsaya sai gidan ƙawarta Ramatu. Bakin Momi ta yi suka fito ita da Khadija, suna zuwa ta ƙwanƙwasa. Suka faɗa ciki. Ramatu na ɗaki ita da Alhajinta suna sheƙe ayarsu. Ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Lekowa ta yi ta ga Momi ce da Khadija, ita ta ma manta ashe yau ne za su zo. Dawowa ce ta kalli Alhaji na, "Yawwa honey, yanzu ka tashi ka je gida, ni zan raka ƙawata unguwa. Idan na dawo zan neme ka." Kallon ta yi daga kwancen da yake, shikenan. Ya na iya da ke, ni fa bana son rabuwa da ke, muna cikin nishaɗi. Murmushi ta sakar mishi ta ce, "To na ji, maza ka fita, bana son kuma ka kula ƙawata ko da ta maka magana." Kamar wani ɗanta ya ce, "To ba zan kula ta ba." Kayan shi ya saka, ya ɗauki kiɗin motar shi da wayar shi ya fito. Mummy na ganin shi ta wurga mishi harara. An dai ji kunya dai, duk abin da kai sai an yi wa naka. Bai kula ta ba ya wuce kawai dan baya so ya saba wa maganar Ramatu. Fitowa ce tana murmushi, "A ƙawata, har an gama zaman makokin ne kuka fito da safiya haka?" Mummy ce ta ce, "Ke dai bara, wani tashin hankalin ne yasa na fito. Yanzu kin san me yau? Kin san mai maganin ya ce mu zo da Khadija ko? To yau sai aka tashi da wata cakwakiya, wai ashe yarinyar nan, yaron nan da Khadija take so shine aka aura mata tun suna yara." Zaro ido Ramate ta ce, "Na shiga uku, kenan aure kan aure aka yi mata? To ai kuwa ba mu ga ta zama ba tunda ta ƙwace wa 'yar mu saurayi." Khadija da ke kuka ta matso kusa da Ramatu ta ce, "Anti, dan Allah ki taimake ni. Wallahi ina son Manu, ina so ki kai ni a bani maganin da zai so ni. Ina so ita kuma ya sake ta, ya ji ya tsane ta." Ramatu ce ta kalli Momi suka yi murmushi. Khadija bata san bariki aka yi mata ba. Sai roƙon Ramatu take yi ta kai ta inda za a bata magani. Ramatu ce ta ce, "Kwantar da hankalinki ya ta aikin ka kukanki inda ya dace. Zan kai ki a janyo miki hankalin Manu, kin ji?" Godiya sosai Khadija ke wa Ramatu, ita kuma tana cewa ba komai. Suna zaune har Ramatu ta shirya tsaf, fitowa ta suka fita suka hau mota. Tun a hanya Ramatu ke cewa Khadija, "Idan muka je da abin da aka ce ki to ki yi, karki gardama, kuma kada ki ji tsoro, saboda in dai ka ce to ba a so ka ji tsoro." Cikin farin ciki Khadija ta ce, "To anti, insha Allah ba zan ji tsoro ba. Kuma ba zan yi gardama ba. Yauwa dama ai na san ke jaruma ce." Haka suka yi ta ɗaura ta akan hanya, ita kuma sai murna take za ta mallaki Manu. Mama na zaune, Tani tana yi mata magana akan ta ci abinci. Ganin ta ki yarda ne samu a kiran Manu, yana zuwa ta miƙa mishi abincin. "Amshi ka bata, dan ba zan iya wannan sakarcin naku ba." Dariya Mani ya ce, "Kai mama, sakarci kuma? Ni dai kaga tafiya ta, ka bata ta ci." Zama ya gyara yana kallon take hararar shi, dariya ya ce, "Matso mu ci tare." Da sauri ta matso, dama ganin bai ci ba shi yasa ita ma ta ci. A baki ya dinga bata, ita ma tana bashi. Suna ci suna sakarwa juna murmushi. Mama da ta zo wucewa ta ce, "Eh lalle ba shakka, jairai kawai, tun ɗazu nake fama da ke ki ci abinci, amma kin ki, sai gashi kuna ci a tare kuna wani murmushi. Kai yaran nan, Allah ya dai shirya mana ku." Aminu da ya fita babu inda suka nufa sai gidan Suwaiba, da murna ta tare su tana musu oyoyo. Zama Aminu ya suka gaisa, ta ɗauko mishi ruwa da abinci. Ruwan kaɗai ya ɗauka ya sha saboda a wannan yanayin baya jin zai iya cin abinci. Ita kuwa Kausar babu ruwanta, ta saki jiki sai surutu suke da Suwaiba. "Ya mu wannan amma ƙawarta ne ce ko?" Aminu ya ce, "Ƙanwarta ce, dama na zo da wata magana ne, Allah sa za ki amince." Murmushi ta yi ta ce, "Haba yayan mu, me yasa kake tunanin ba zan amince da abin da za ka faɗa ba? Ba haka ba ne, magana ce tana da matuƙar muhimmanci." "To shikenan, ina jin ka." "Suwaiba, za ki auri daɗin ta ne?" Da sauri ta ɗago tana kallon shi, baki na rawa ta ce, "Daɗin ta ne kuma? Wannan wace irin magana ce?" Murmushi ya ce, "Kamar yadda kika ji na faɗa haka magana take. Tani ce ta ce ke take so ki mai mata gurbin Umma. Dan haka ta ce daɗi ya aure ki saboda kina da kirki kuma kina son ta." Zama ta a ƙasa tana sauke ajiyar zuciya. "To kuma shi daɗin ya amince zai aure ni?" "Sosai ma kuwa, da abin da Tani take so shi yake so. Shi yasa ya ce na zo don a sanar da ke komai."
Nan ya bata labarin aurensu da Tani da kuma yadda ta dawo ba matar shi ba, da yadda ya roki a bashi Kausar da kuma ƙanwar Umma da za a ba Daɗi. So ya bana hawaye ta ce, Allah sarki, kai ma insha Allahu in ta girma za ta so ka ku yi aure. Kuma na amince da duk abin da ka faɗa, amma ina so daɗin naka ya zo ya gani. Na bashi labari na saboda ni ba 'yan nan garin ba ce, 'yar Katsina ce. Shikenan, ba damuwa, Allah ya nuna mana, zan yi wa Daɗi bayanin komai. In ya so nan da kwana 2 zuwa 3 sai ya zo. Amma gaskiya bana tunanin nan kusa zai zo saboda yana cikin matuƙar damuwa na rashin Umma. Na Allah so ya baki taimaka ki ceto rayuwar daɗinmu daga wannan damuwa. Na san idan ya samu mace ta gari mai irin halin Umma zai kawar da damuwar shi. So ya ba kanta a ƙasa ta ce, insha Allahu na maka alƙawarin zan kula da shi fiye da yadda kake zato. Godiya ya mata sosai, suka yi mata sallama. Har bakin mota ta rako su, sai da ta ga tafiyar su kunna ta koma gida da tunani fala cikin zuciyarta. Su Momi sun karaso dajin da boka yake, tun daga dajin ihunsa ke tashi. Tsoro ne ya kama Khadija, amma ta riƙe saboda ta tuna maganar Ramatu. Boka na ganin su ya kalle su ya fara dariya. Hajiya Ramatu duniya. Hajiya mai nerori mai abin mamaki, barkanku da zuwa. Ramatu ta ce, ‘yata, aikin iya rawa ko? Da sauri Khadija ta ce, na iya sosai ma. To za mu je har wajen shi muna taka rawa, kar ki ce komai. To kawai Khadija ta faɗa ta gyara mayafinta, suka jera suna taka rawa. Suna isowa boka yake ce da dariya, yarinya kin zo wanda za a share miki hawaye. Murmushi Khadija ce ta ce, na gode. Mummy ta ce, aiki ya ci. Aikinsa babu wasa, kamar yankan wuƙa ne, ki saki jikinki. Boka ya ce shi ma suna tare da hatsari ne, shi yasa shi da matarsa babu abin da ya same su. Amma za mu sake mashi wani aiki, wannan yarinyar ku tafi ku bar ta a nan, sai bayan kwana 2 ku dawo. Cike da tsoro Khadija ta ce, Momi, yanzu a nan zan yi kwana 2? Ni dai tsoro nake ji. Momi ta ce, ba na son hauka, ai magani za a yi miki saboda kina zuwa za ki sa shi ya ji yana son ki. Boka ya ɗauko wani ruwa a wata ƙwarya ce, ke yarinya kalle nan. Kallon shi ta yi, ruwan ya watsa mata, nan da nan ta rufe dandanan ya rufe bakinta. Ku tashi ku tafi, sai ta yi kwana 2 ku zo. Idan kun dawo Hajiya zan baki magani wanda zai yi miki aiki da kyau. Miƙewa suka yi, Khadija na kallon su kamar bata san su ba. Bukkar shi ya nuna mata ya ce, maza ki shiga ciki. Babu musu Khadija ta miƙe ta shiga ɗakin, bin ta yi da sauri ya shiga ya rufe ƙofa. Haka ta zauna kamar wata sakarya sai bin ɗakin take da kallo. Boka ne ya ce, cire kayanki, bayan shi ma ya cire nashi. Murmushi ya mata ya ce, yarinya za a yi miki magani kuma za ki samu abin da yake so. Ita dai Khadija da ido take bin shi, ya rufe mata baki ba ta iya magana. Ya mantar da ita komai. Ai kuwa babu wata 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 ya afka mata. Sai da ya gama bidirin shi tukun ya bar ta kwance. Tsafin sai ya ɗauko wata babbar ƙwarya ya saka ta a ciki. Hannun shi ya murza sai ga ruwa ya ce ƙwaryar da kanshi ya mata wanka ya maida ta gadon ya kwanta. Ruwan sanyi kuma shafa mata, nan take ta sake ajiyar zuciya. Kallon shi ta so mai tana bin ɗaki da kallo. Murmushi ya mata ya ce, kwanta ki bacci ko za ki ci abinci na baki? Kai kawai ta ɗaga mishi alamar i za ta ci. Wata ƙofa ya nufa, bai jima bai kawo mata haɗaɗɗen abinci mai rai da lafiya. Ya ajiye mata ya ce, to ci sai ki yi bacci. Kamar sakarya haka take yin duk abin da ya saka ta. Abincin ta rinka ci sai da ta ƙoshi tukunna ta janye. Fuskar ta ya shafa ya ce, kin ƙoshi? Nan ma kai ta daga mishi alamar ta ƙoshi. Kwantar da ita ya tukunna ya fice daga ɗakin. Yana fitowa ya kwashe da dariya ya ce, Hajiya Ramatu mai gidan harka, shi yasa nake son aiki da ke. Ita kuwa Khadija nan da nan baccin wahala ya ɗauke ta. Amma da yake boka gagara bado ya asirce ta, ai sai ma daɗin baccin ta ji. Mummy na da gida Ramatu ta ce, ƙawata kina ganin abu babu wata matsala zaman Khadija a gidan boka? Kallon 'yan bariki ta mata ce, haba ƙawata, ke da kike so a raba ta da soyayyar yaron nan shine ke tambayar me za a yi? To shikenan, yanzu idan na je gida babansu ya tambaya ina zan ce masa ta je? Ramatu ce ta yi dariya, lalle ƙawata har yanzu da sauranki. Kina matsayin mace mai ji da kanta amma ki kasa samun abin da zaki faɗa wa mijinki akan cikar burinki. Momi ta ce, wallahi na rikice, kin san babansu akwai son yara. Ko gidanmu da ƙyar yake bari su kwana. Shi yasa kika ji na tambaye ki. To shikenan, ki ce masa ta zo gidana ziyara kuma sai bayan kwana 2 za ta dawo. Kin ga idan ya ji nan ne zai yi shiru.
Tafawa suka yi suna shewa. Ta ce, "Ina yin ki ƙawata, kanki na ja, yanzu bari na je gida kafin ya dawo." Tashi suka yi ta raka ta har bakin mota tukunna ta dawo gidan. Tana dawowa ta kira Alhajinta domin ya dawo su ci gaba daga inda suka tsaya. Suna zaune a gida, Manu ya tafi gidan Hajiya domin ya faɗa mata Tani matarsa ce da Anti Safina. Ƙarar jiniyar police suka ji, mama ta fito daga kicin. To fa, me kuma ya kawo motar 'yan sanda gida? Za ta sake magana ta ji an buga a ƙofar. Cikin tsananin mamaki ta ce, "Waye?" Daga wajen aka ce mata baki ne. Cike da tsoro ta buɗe ta waro ido, mama tana ganin 'yan sanda da kuma mata guda biyu. Cikin tashin hankali ta ce, "Bayan Allah, lafiya kuwa?" ID card ɗinta suka nuna mata. "Police station daga can muke, ina wata yarinya mai suna Tani take?" Mama ta ce, "Wa ya turo ku kama ta?" "Hajiya, ki fito mana da ita, idan mun je za ki ji ko menene. Idan mun tafi za ku iya biyo mu." Tani da kanta ta fito tana hararar ta ce, "Ga na zo, mu je na ga uban waye sa a kama ni. Shine har da wani yi wa mama ta tsawa. To ga ni mu je," ta fada tana murguɗa baki. Mama ce ta riƙe hannu ta ce, "Kar ki bi su kin ji, ki bari abban ku ya zo sai mu je mu ji wanda ya kai ƙararki." Tani ce ta ce, "Ki rabu da su mama, zan je na ga uban waye kai ƙarata. Ko ba su san ummata ta mutu ba ne? To ko ma waye sai na mishi rashin mutunci." Ba yanda mama ta iya, haka ta saki hannunta ne suka kama ta suka fita waje. Cikin damuwa da tashin hankali mai gadi ke tambayar ina za a kai ta ne. Ɗaya daga cikin ta ce, "Malam, ka biyo mu idan kuna son jin waye ya sa a kama ta." Jiki a sanye mai gadin ya buɗe musu ƙofa suka fita. Suna isowa police station aka fito da Tani kamar wadda ta kashe rai. Aka saka mata ankwa. Ciki suka shiga da ita, akan benci suka zaunar da ita. Ɗaya daga cikin ta ce, "Yauwa, ki zauna a nan kafin oganmu ya fito, sai ki saurari laifinki." Harara ta aika mata, "Ina ruwana da shi, kawai ku faɗa min wace ce, ko ma wane ne ya yi ƙara na. To ina jiran sa. Ke dai ki bari su fito, shegen rashin kunyarki da wannan bakin naki ya ja miki." Tani ta ce, "Ras, kamar kin sani a yanzu ni na daina komai tunda ummata ta rasu, amma da ban daina ba da ke ma kin sani." Ganin tana kuka sai ta bata tausayi ta ce, "To yi haƙuri, yanzu 'yan uwanki za su zo ai." Daga kai ta kawai tana share hawaye. Ofisa ne ya fito shi da Lima suna ta dariya. Lima na ganin ta ne ta kura mata ido. Kallonta take sosai ganin yadda ta ƙara girma a 'yan kwanakin da bata ganta ba. Murmushin mugunta ta yi ta ƙaraso wajenta. Tani tana ɗaga kanta ta ga Lima a kusa da ita, matsawa ta ce, "Da Allah can malama, lafiya kike kallo na? Ko kuma halitta na canja da kike mun irin wannan kallon? To ki matsa ki bani guri, na san baki manta abin da ne miki ba. To yanzu ma irin shi zan koma miki in dai kika ce za ki matso kusa da ni." Lima ce ta yi dariya ta 'yan duniya ta ce, "Yarinya, gara ma ki bani haƙuri, saboda nan ba gidan uwarki ba ne, idan kika yi fitsara duka za a yi miki." Tani ce ta hadare ta ce, "Uwata kike zagi, ummantawa da bata fi kwana 10 da mutuwa ba? To wallahi yau sai na koya miki hankali." Miƙewa ta cikin hanzari ta wanke ta da mari lafiyayye. Da sauri suka janye ta suna cewa, "Baki da hankali ne? A station ɗin zaki mana faɗa?" Bayan kanta aka saka ta. Ɗaya 'yan sandar kamar za ta daki Tani, amma ganin Tani na wuci sai ta ƙyale ta. Lima ce ta ce, "Sweetheart, kana ganin wannan ƙaramar mara kunya ko? Kalli yadda ta mare ni. To ina so ku yi mata dukan tsiya. Yanda ta fasa mun goshi ita ma a yi mata. Kalli na Allah yanda ka tsaya kana kallon ta." Cikin kula ya ce, "Ya haƙuri, ai zan sa a canja mata kamanni. So nake na kai ki gida na dawo, ko kuma mu je ki raka ni sai mu da tare. Kafin mu zo ƴan uwanta na san sun zo." Da ƙyar ya samu ya lallaba ta ta fita, shi kuma yawa yaran shi kashedi. Ya ce kada su bari a ɗauki Tani har sai ya zo. Da so suka amsa mishi tukunna suka fita shi da Halima. Dadi yana zaune shi da Ibrahim, kiran wayar mama ya shigo wayar Khalifa. Ɗauka ya cikin ladabi, "Mama, barka da rana." Cikin kuka mama ta ce, "Ba lafiya ba Khalifa, ina daɗin ku yake?" Khalifa ne ya miƙe ya ce, "Yana nan lafiya, me ya faru?" Mama ce ta ce, "Yanzu na 'yan sanda suka zo gida suka tafi da Tani. Na tambaye su me ta amma ba su faɗa min ba. Ka ce daɗin ku ko Ibrahim ya je ya amso ta." Da sauri Ibrahim ya miƙe ya ce, "'Yan sanda kuma? Wani station ɗin aka kai ta?" Mama ta faɗa musu. Kashe kiran Khalifa ya. Lalle wani mai tsaurin idon ne ya zo har gida ya sa aka tafi mana da ƙanwa wanda bata jima da zuwa garin ba ma. Dadi ne ya ce, "Maza ku je, kar su taɓa mana lafiyarta."
Cikin hanzari suka fita daga gidan. Aminu da ya shigo ya ga suna sauri ya tare su. Yana lafiya? Khalifa ne ce 'yan sanda ne suka zuwa gida suka tafi da Tani. Shine za mu je mu ji me na mai tsautsayin ne yasa aka yi mata rashin mutunci. Da sauri Aminu ya shiga mota suka ja suka nufi station ɗin. Alhaji Bashir ne ya zaune da wasu garada sai lissafin kuɗi suke kallon su ya ce yauwa gaskiya aikin ku yana da kyau sosai. Kun yi ƙoƙari shi yasa nake jin daɗin aiki da ku. Babban nasu ya bushe da dariya kar ka damu oga. Duk abin da kake so za mu yi maka matuƙar dai za ka biya mu haƙƙinmu. Murmushi ya yi sosai ma ni kun san ni da ku akwai amana bana hana ku kuɗin aikin ku. Yanzu wannan ba raba za a yi ba ina so ku je gidan shi yau da daddare ku kashe wannan 'yar tashi da kuma wannan yaron wanda za ku gansu kullum suna tare. To ina so a kashe ta a kwaso min duka dukiyar shi da takardun filaye da na gidaje da na motoci duk a kawo min. Idan kuka kawo sai a zo a raba. Ogan nasu ne bushe dariya ce an gama ai sai na an gama komai an kashe za mu dawo mu maka bayani. Dariya shi ma ya ce yauwa ku yi duk abin da ya dace. Duk abin da kuka ga ya dace ku yi kafin ku kisan ku yi shi na ba ku dama. Dariya suka kuma sawa ogan ya ce gaskiya Alhaji baka da imani. Yanzu mun kai 20 ka ce kowa yi mata fyaɗe saboda kawai na ce ni ma sai na ɗan yi wani abu. To wallahi ka fi mu rashin mutunci. Shi yasa nake son zama da kai ko ba komai za mu koyi wasu abubuwan. Murmushi ya ce ai wuce nan in dai akan kuɗi ne komai zan iya yin shi. Malami na ya ce min wannan yaran su ne ƙashin arzikinsu. To ina so ne kuma a kashe su sai a ƙwace arzikin. Haka suka ci gaba tattaunawa akan lamarin da yadda za su tsara zuwa gidan daɗi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.